Ya ce assalamu alaikum malam, Allah ya ji kan hajiya ya ƙara albarkar rayuwa, amin. Malam, idan mutane suka zo masallaci an idar da sallar isha'i kuma an fara tarawi, shin za su iya yin jam'i a cikin masallaci ba a haraba ba? A gaskiya a malamai da dama sun yi nasi akan karhancin yin jam'i a cikin masallaci bayan an yi wani jam'i. To kuma musamman idan ya zamanto a lokacin nan ana sallar tarawih, jam'insu zai iya sanya tashwishi ga sauran mutane da suke sallah. Saboda haka har ga abin da ya fi dacewa su yi abin da aka ruwaito daga waɗansu tabi'ai shine su shiga sallar tarawih ɗin da niyyar sallar isha. In liman ya yi sallah raka'a biyu ya yi sallama, sai su tashi su cika raka'a biyunsu ta sallar isha. Wannan haka aka ruwaito daga jam'i, daga taro na malaman tabi'ai. Daga cikinsu akwai Ata ibn Abi Rabah da Tawus ibn Kaisan cikin tabi'an Makka. Duk an ruwaito sun yi fatawa da haka. An ruwaito ma waɗansu su ma in suka zo Masjidul Haram haka suke yi. Sai ya zamanto abin da dama ake nema na fa'idar jam'in sun same ta, domin sun bi limami wanda yake limanci a cikin jam'i, sai ya zamanto sun samu fa'idar jam'in. Kaga sun zamanto kamar Sayyidina Mu'adh kenan. Mu'adh yana yin sallar nafila ga mutanen Quba a matsayin ita ce sallarsa ta nafila, su kuma su bi shi a matsayin ita ce sallarsu ta isha. Saboda haka wannan shine yafi bisa su zo su ce za su ware kansu su yi jam'i a cikin ƙwaryar masallaci ma ba a cikin harabar ba. Akwai abubuwa na mafasid, na abubuwa na rashin kyau da barna a cikin yin haka. Don haka bari shine yafi. Kuma in ladan jam'i ake so to sai a yi wannan abun kamar yadda muka ambata. Wallahu ta'ala a'lam. Na biyu kuma, idan mutum ya samu raka'a ɗaya daga cikin biyu na tarawi, zai sallame ko zai cika? A sha ruwa lafiya. Idan mutum ya samu raka'a ɗaya a cikin raka'a biyu, idan liman ya yi sallama zai tashi ya ciko raka'a ɗaya, tunda zai bi liman ne akan sallarsa da yake yi. Zai bi liman ne akan sallarsa da yake yi, tunda ba wuturi ba ce, to zai cika raka'a ɗaya ta zamanto masa raka'a biyun da bai samu ba, ta cika masa raka'a biyunsa wadda ita ce sallar nafilar da shi liman yake yi. Ba zai yiwu ba ka zo ka samu raka'a ɗaya tare da liman, in yayi sallama kai ma kai sallama, kana takamar cewa nafila ce. A'a, duk wanda ya riski raka'a ɗaya daga cikin sallah tare da liman to ya riski hukuncin sallah. Man adraka raka'atan ma'al imami faqad adraka as-sala. Wanda ya man adraka raka'atan min as-salati faqad adraka as-sala. Wanda ya riski raka'a ɗaya ta sallah to ya riski sallah. Saboda haka ya riski sallah ma'ana ya riski hukuncinta na yin sallah a bayan liman a matsayin nafila a raka'a biyu. Haka zai yi a wannan, sai ya tashi ya cika wannan raka'a. Wajen babu zancen saɓanin niyya. Mun sha bayani akan cewa wannan yana daga cikin wuraren da aka togace akan ai koyi da liman, cewa ko da niyya ta saba babu komai, saboda ikirarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Inda saɓanin niyya yana tasiri, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai yi ikirarin Sayyidina Mu'adh akan yadda yake limancin sallah yana nafila, su kuma suna farilla ba. Kaga an samu saɓawan niyya. To kaga wannan ya nuna cewar daidaiton niyya, koyi da liman a cikin niyya ba sharaɗi ba ne. Saɓanin maganar malamai, waɗansu malamai da suka faɗi haka, mafi inganci shine abin da malaman da suka saɓa musu su ne su Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad ibn Hanbal a cikin mashhurin riwaya daga gare shi, cewa babu laifi ya zamanto an samu saɓawan niyya tsakanin mamu da liman, kuma wannan ba zai tasiri akan ingancin sallar ba. Sai tambaya ta ƙarshe da aka rubuto: assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana, amin. Allah ya ji kan iyayenmu baki ɗaya, amin. Ya ce malam, tambaya ta ita ce, yaya hukuncin masu yin comedy da sallah a social media yake, musamman a watan Ramadan da suka fi? To wato tashe ko? Eh? Na'am? Eh?
Kamar wasan kwaikwayo mai ban dari, mai sa a yi dariya. To wato dai lokacin Idi an halatta ma al'umma a yi abubuwa na wasanni. Sallar suke wasa da ita? A masu yin komedi da sallah, wai ita sallar suke wasa da ita? Wal iyadu billah. Wal iyadu billah. Wato wannan akwai tsoro a cikin wannan abin da suke. Wannan akwai haɗari a cikin abin da suke yi, domin shi dai izgili da ayoyin Allah kafirci ne, kuma yin irin wannan wasan da sallah zai iya zamantowa izgili da sallah. Sallah kuma tana daga cikin ayoyin Allah. To wanda ku yi izgili da ayoyin Allah ya fita daga addinin musulunci. Allah ta'ala ya ce qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Yanzu da Allah ne da ayoyinsa da manzansa kuka kasance kuna yin izgili, kuna yin wasa, kada ku kawo wani hanzari, kun riga kun kafirta bayan imaninku. Saboda haka akwai haɗari a cikin yin wannan. Wanda suke wannan su san irin haɗarin da suke ciki, su tuba ga Allah su daina. A wato wasa ba shi kansa, ka yi ma mutane abu, ka yi musu zance don su dariya. Narko ya zo daga Annab sallallahu alaihi wasallam, ya zo narko da alwail, wato wani wadi a cikin jahannama, ya tabbata ga wanda yake zance, wanda yake ma mutane zance domin ya sanya su su dariya, wanda a ciki kuma za ka ga yawanci da ƙarya ake kawowa. To sannan kuma bai ma tsaya a nan ba, wato hatta wato abin har ya kai ga sallah, wadda take ita ce ibada wadda tafi girma da ake bauta ma Allah da ita da jiki, ita ma har wato ta kai a yi mata izgili din. Hakika wannan yana daga cikin abu wanda yake a mai hadari. Ban taba jin wannan ba, ban taba sanin wannan al'amarin ba. Nas'alullah salamata wal afiya. Shi wasan kwaikwayo sai su sallah, ana sallah ana wasan. To yanzu duk ko da mutum ya ɗauki sana'arsa ita ce wasan kwaikwayo, sai ya zamanto cewa a cikin sana'ar tasa ma har da cefanar da addininsa, har da cefanar da addininsa, a sanya shi ya yi wasa da ibada, ya yi izgili da ita don a biya shi kuɗi. Wal iyazu billah, Allah ya kiyashe mu. Lallai wannan wato abu ne na munkari, kuma duk wanda ya ga irin wannan, in aka turo masa irin wannan clip ɗin, lallai kada ya ƙyale shi sai ya yi wa'azi, ya nuna haɗarin wannan abin da ake yi da inkari a kansa. Dole mai wato wajibi ne duk wanda ilimin wannan ya tike gare shi ya yi inkari, saboda wannan masifa ne a cikin al'umma. Idan aka yi ikirarinsa aka ƙyale, to me zai mana saura a cikin addini? Idan har sallah ta zamanto abin a yi wasa a yi dariya da ita, me zai rage mana a cikin addini? Allah ya kiyashe mu. Na'am.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.